Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan YouTube channel mai albarka ta Alwahada African TV. YouTube channel da muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, ilimtarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa. Kamar yadda muka saba a program da ya gabata, mukan ɗauko muku cututtuka daban-daban, mu muku bayanin dalilan da ke haddasa su da kuma ingantattun magungunan waɗannan cututtuka ɗin. A yau da yardan Allah za mu tattauna ne akan cutar nan ta ulcer, ko kuma in ce gyamban ciki. A ulcer ko kuma gyamban ciki, kamar yadda muka sani, ciwo ne da mutum ke samu a cikinsa ko a uwan hanjinsa, kamar dai yadda muka ji da Hausa ana cewa gyambo, ko kuma mu ce ciwo ko miki da mutum ke samu, wanda hakan ke haddasa ya riƙa jin zafi, ko kuma wani lokaci ya ji cikinsa ya ɗauki wuta, har ma dai ya kasance yana fuskantar ciwon jiki da sauransu. Wannan ita ce ciwon ulcer. To menene ke haddasa ciwon ulcer, ko kuma mu ce gyamban ciki kamar yadda aka fi sani da a Hausa, a Hausance? A gyamban ciki, abin da yake haddasa shi bisa ga binciken masana, akwai abubuwa guda biyu da a wannan bidiyon, saboda kai ya tsawo, za mu kawo su ne dalilin da ke haddasa cutar ulcer. Duk da cewa akwai wasu abubuwan na daban, amma za mu taƙaitu da waɗannan abubuwan guda biyu ne. Na farko, akwai ƙwayan cutar da ake ce ma H. pylori infection. Shi wannan H. pylori infection ɗin ƙwayan cuta ce da take sanya, wato ya take producing yawan gas a cikin mutum. Wannan ƙwayan cutar tana haddasa ulcer, takan kawo gyamban ciki. Abu na biyu da yake haddasa ciwon ulcer, ko kuma mu ce gyamban ciki, akwai wato amfani da wato ƙwayoyin pain reliefs. Wayannan ƙwayoyin sun haɗa da aspirin. Wayanda suke yawan amfani na aspirin na tsawon lokaci suna iya kamuwa da ciwon ulcer. Haka wato ƙwayan cutan ibuprofen, shi ma wayanda suka ɗauki tsawon lokaci suna amfani da shi yana iya haddasa wato ciwon ulcer. Haka kuma naproxen da dai sauran ƙwayoyi na pain relief. Masana sun gano cewa waɗannan ƙwayoyin cutan suna haddasa ciwon ulcer. A wasu na cewa barin ciki ba abinci, zama da yunwa da sauransu. To har yanzu dai masana ba su tantance ko sun bayar da wani hujja mai ƙarfi na cewa waɗannan abubuwan suna haddasa ciwon ulcer ba. Amma waɗannan abubuwan da muka ambata, wannan masana sun tabbatar, sun fitar da shi a matsayin abubuwan da ke haddasa ciwon ulcer. To menene alamomin ciwon ulcer? Waɗannan alamomin za su taimaka idan ka san su, ka san me yake damunka. Amma yana da kyau kafin ka yanke hukunci ko ka ji cewa kana da ciwon ulcer, ka je ka samu ƙwararren likita, ka masa bayanin abubuwan da kake ji, shi zai gane me yake damunka. Akwai test da ake ma gabatarwa, akwai kuma abubuwa da likitoci suke amfani da shi wajen gane ulcer kake da shi ko wani ciwo na daban. Misali, suna iya duba history record na health ɗinka, suna iya duba prescription na medicine da aka yi ta ma a baya. To daga nan ne za su gane me yake damunka. Akwai kuma test da ake yi. To ala ayyi halin, wa'innan dai alamomin za su taimaka wajen sanin haƙiƙanin abin da yake damunka. Na farko daga cikin alamomin akwai zafin ciki, wato mai ciwon ulcer yana iya yawaita jin zafi a cikinsa. Wannan alama ce ta ciwon ulcer. Alama na biyu, akwai raguwan nauyin jiki, wato mutum na iya losing ɗin weight ɗin shi. Idan da nauyinka ya kai 70 ne ko 50 ne, kilo 50 ne ko 70, kana iya komawa misali 50 ko 40 ko kuma wani abu makamancin haka. Misali dai na bayar. Ma'ana raguwar nauyin jiki yana daga ciki alaman ulcer, saboda ulcer na sa nauyinka ya ragu, amma ba lalai ga kowa ba. Wannan dai daga cikin alamomi ne. Abu na biyu da yake nuna mutum yana tare da ciwon ulcer, akwai tashin zuciya ko amai. Wani lokaci za ga mutum zuciyar shi na yawan tashi, ko kuma kaga yana yawan amai. Ulcer na haddasa amai wanda yake da launin wato ruwan kofi. In kai amai mai launin ruwan kofi, wani alama ne na ulcer. Daga cikin alamomin ciwon ulcer akwai saurin ƙoshi.
Za ga baka ci abinci da yawa ba sai ka ji ka ƙoshi, wanda alama ne na ciwon ulcer. Sannan akwai ƙunar zuciya, ka ji zuciyanka na ƙuna, wani lokaci ka ji ƙirjinka na ciwo, chest pain, yana daga cikin alamomin ulcer. Wato mutum ya riƙa fama da ciwon ƙirji ko kuma ya ji wajen zuciyansa yana zafi. Duk waɗannan alamomi ne na ciwon ulcer. Akwai mutum ya ji cikinsa ya kumbura, gas ya masa yawa a ciki, shi ma alama ne na ciwon ulcer. Saboda haka a kula sosai, waɗannan su ne alamomin ciwon ulcer. Wani lokaci yana haddasa ciwon baya, misali daga nan bayansa, wani lokaci yana haddasa ciwon jiki, duk jikinka ka ji kamar ana hura ma wuta. Wa'innan su ne alamomin ulcer, wa'inda idan muka ji wa'innan alamomin, to ya kamata mu je mu ga ƙwararrun likita mu masu bayanin halin da ake ciki da gaggawa domin a ɗauki mataki. Saboda rashin ɗaukan mataki a ciwon ulcer yakan haddasa wasu abubuwa wa'inda babu ba a buƙata, wa'inda suke yana sa ulcer ɗin ya zama yayi worse. Menene idan ba a ɗauki mataki akan ulcer, me yake haddasawa? Daga cikin abin da yake haddasawa akwai zuban jini. Zai iya haddasa cewa idan kai bayan gida kurin kaga jini na zuwa na fita, ko kai amai kaga kana amai da jini. Na biyu, yana haddasa toshewan wurin da ke digestive system ɗinka ya toshe, wato abin da yake narkan ma da abinci, sai ka cikinka ya kumbura, ya kumbura haka, ka ji ma wani he ka ji ma yana numfashi da ƙyar da ƙyar. Wannan ulcer na haddasa shi. Sannan in ulcer aka bar shi ba a yi treating ɗin shi ba, yana haddasa wato stomach cancer, wato ciwon daji na ciki. Saboda haka yana da muhimmanci idan mutum yana da ulcer ya yi ƙoƙari ya nemi ƙwararrun likita domin ya kasance sun ba shi shawara kuma sun ba shi magani da zai samu waraka daga wannan ciwo ta ulcer ɗin. To sai kuma menene za mu kare kanmu? Wane mataki za mu bi don kare kanmu daga kamuwa da ulcer? Wannan shi ma wani tambaya ne da ya kamata mu ba ku amsa a kansa. Na farko dai, kamar yadda muka faɗa, mun gaya muku a cewa yana da muhimmanci, abin da yake haddasa ulcer shine wannan ƙwayan na abin nan H. pylori infection, akwai kuma shan wato pain relief drugs. To har muka ba da misali da aspirin da sauransu. To saboda haka wayannan dai abin da suke haddasawa shi ma yana da muhimmanci sai mu daina su. Menene wannan? Wato wannan ƙwayan cutan mu yi treating ɗin shi, sannan mu guji cin abinci da yake wanda yake ɗauke da irin ƙwayoyi na cuta daban-daban, kamar yadda muka muku bayani a na ulcer. Saboda mafi yawanci ana kamuwa da cuta ne ta hanyar cin abu ko sha. Saboda haka ya kamata mu riƙa cin abinci mai tsafta, abinci clean food, mu riƙa cin abinci da muka tabbatar da lafiyayyen abinci ne, yana yayi consistent all abin nan classes of diet, wato balanced diet ɗin shi, abinci dai mai gina jiki. Wannan dai su ne shawarwari da in mutum ya bi zai kare kansa da kamuwa daga ulcer. To wani irin abinci ne ya kamata mai ulcer ya riƙa ci wanda suna taimakawa wajen samun gaggawan samun waraka ko kuma taƙaita ƙaruwan ulcer a jikin ɗan adam? Daga cikin abincin da ya kamata mutum ya ci akwai vegetables, wato kayayyakin marmari. Abin da ya shafi misali, muna iya ba da misali kamar apple yana taimakawa mai ulcer, kamar carrot yana taimakawa mai ulcer, kamar wato banana, ayaba kenan, yana taimakawa ma mai ulcer, da dai sauran irin fruit fruit ɗin nan da yawansu, kamar irin su rumman, an gane ko, da irin su zaitun da sauransu, suna taimaka mai ulcer. So irin wayannan fruit ɗin yana da muhimmanci mai ulcer ya riƙa cin su. So sai ɓangaren abinci ko nama, za mu iya cewa mai ulcer ana ba shi shawara ya riƙa cin kifi, sannan kuma ana son ya riƙa cin ƙwai. Wannan abinci ne da mai ulcer zai ci. Sai kuma herbs, irin magunguna irin da ya shafi na itatuwa, ya riƙa amfani da su. Sai kuma ana ba da shawara ba laifi zai iya shan green food. To amma wani hanzari ba gudu ba a nan shine, so da yawa wani lokaci za ga wani abincin sai ka ga yana ma mai wani mai ulcer, sai ga in ya ci irin abinci kaza yana samun side effect. So in kai kana daga cikin da in ka ci abinci kaza abincin na sa ka ji ciwon ulcer din ko yana tayar ma da ciwon ulcer din, to ka kiyaye wannan nau'in abinci. Wannan dai dan bincike ne da ba wai ana nufin cewa kai ka fi kowa sanin yadda ulcer ke haddasa ma da ya kamata ka bi. To sai abincin da ya kamata mai ulcer ya kiyaye shine kamar milk da su ayar milk, madara kenan, da irin su creams, Ana son mai ulcer ya kiyaye, ya ƙoƙari ya kiyaye cin wa'innan wato milk, saboda milk yana ƙara gas a cikin mutum. So da yawa da mutane masana suna cewa wai mutum na da ulcer ya riƙa shan madara, wai madara na maganin ulcer. A'a, madara baya maganin ulcer. In fact ma bincike ya nuna madara na ƙara ulcer ne, saboda gas ɗin da yake ƙara producing a cikin ɗan adam. Saboda haka ya kiyaye madara, ya kiyaye shan giya. Mai ulcer yana shan giya, gaskiya ulcer ƙaruwa yake. Anything da ya shafi alcohol, mai ulcer ya yi ƙoƙari ya kiyaye. Sai abin da ya shafi kofi. Mai ulcer ya daina shan Nescafe, ko kuma na ce kofi gaba ɗaya, ayarin kofi ya kiyaye, shi ma yana iya ƙara ulcer ɗin. Amma wannan wasu za ga suna da ulcer ɗin kuma suna shan kofi ɗin, bai masu komai. So in kana ciki, to ba ana cewa lalai sai ka yi abin nan ba, amma in dai ka san yana ƙara ma, ka kiyaye. Sai abin da ya shafi tumatur, wasu na gani yana daga cikin abincin da yake ƙara ulcer ko kuma yake tada ulcer ko wani abu makamancin haka. Saboda haka mu kiyaye wannan. To sai abu na ƙarshe shine ingantaccen maganin ulcer. A magungunan mu na gida ko kuma magungunan mu na Islamic chemist, akwai magunguna iri guda biyu da zan faɗa a nan wanda suna maganin ulcer sosai. Magani na farko shine ana haɗa habbatu sauda da zuma, garin habbatu sauda ana haɗa shi da zuma, sai a karanta ayoyi na shifa na cikin Alƙur'ani. Wayanda suke son su san ayoyin shifa na Alƙur'ani suna iya mana comment, za mu rubuta musu ayoyin shifa, ko su tuntuɓe mu ta namban wayan da muke ajiyewa a ƙarshen bidiyo. Wayannan idan wani mutum ya lizumci shan habbatu sauda da zuma, yana maganin ulcer. Sai magani na ƙarshe shine mutum ya nemi garin habbatu sauda cokali guda, sai ya samu ganyen zaitun, wato shi ma cokali guda garinsa, sai ya haɗa da garin kumasari shi ma cokali guda, ya jiƙa a ruwa yana sha. Lallai wannan ingantaccen maganin ulcer ne, duk wanda yake amfani da wannan zai rabu da ulcer. So ba mu son bidiyon ya tsawo, ba don haka ba da mun ba ku shawarwari menene yasa ulcer yake bayan ya zo mutum ya dawo. A nan gaba bidiyon mu na gaba za ku bi. Abinda kurin za ku yi in kuna son ku riƙa samun zafafan bayanan mu masu ilimtarwa akan abin da ya shafi lafiyar jikinmu, to ku subscribe inda aka rubuta subscribe da jan rubutu, ku danna alaman ƙararrawa, muna ɗora bidiyo za ku gani. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, ku zama lafiya.